Ya zo muka gaisa.
Fan kenan.
Eh, a matsayin fan dina muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne, kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min. So a ranar da ya zo ya kawo min ziyara muka gaisa, zai tafi, sai ɗauko 500,000 sai bani kyauta, ban masa aikin sire ba. To kaga wannan ɗari
Ta aka fanshi.
Maganin tsautsayi. Kuna harkar siyasa baka ribaci naira miliyan 3 ba.
Ya.
To wai Adamu, miliyan nawa kake tunani ne da kake hasashen samu har kake korafi akan miliyan 3 ba ta wadatar ba a shekara 7?
Ai a tafiyan da na bi Rarara, a talauci a kimata, wanda idan duk inda muka je ni ake askawa a ce Kafin shi.
kafin shi. Kai ne face ɗin.
Yawwa, saboda shi kan shi ya riga ya san fuskata da fuskar shi ba ɗaya ba ce. Ka fahimta? Don haka duk inda ka je da ni, in Allah ya so yadda akwai mutunci, zaka samu mutunci, zaka samu girma a maimakon ya tafi shi kadai.
Za a yi amfani da kai a cimma buri.
Za a cimma buri, yes.
Kuma
shi ne tafiyarsa ce, shi ya ce zo mu tafi. Amma idan aka ce zo mu tafi, da muka tafin nan sai aka ce gashi an baka ₦1,000, ai ka ba Adamu ₦200. Idan aka ce gashi an baka miliyan 100, ka ba Adamu miliyan 20.
Babu wata yarjejeniya ne dama tsakanin kamun?
A Bari in baka labari dalilin da ya sa ya yi using ɗina ba tare da na yi wani abu ba har aka ɗauki wannan dogon lokaci. Ni wani mutum ne wanda nake da kawaici da kuma biyayya. Lokacin da ya fara zuwa gidana a matsayin masoyina, ya zo muka gaisa.
Fan kenan.
Eh, a matsayin fan dina muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne, kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min ziyara. So a ranar na timing wata rana zai min abu wani mai nauyi da zan yi alfahari da haka. Mun je Gombe campaign na ko Gezau, muka dawo 300,000 ina ya ce ba da maza ga sako. Na san kuma abin da aka karɓo a can nan, sai na ga 300,000 a wannan kaɗan, wannan zan neme ka.
Irin kaɗan sha mai a motar.
Eh.
An ce
Muka je Katsina. Ni ne daraktan wakan, kuma ina cikin wakan, na rera waƙar da sauran jarumai.
Waƙar Katsina ƙasata.
Da ni da Sadiq Mafiya mu ne directors ɗin. Akalla ina ga mun yi kwana kusan 3 muna wannan aikin ko 5. Da bayan an gama zan tafi, 250,000 ya bani. Ina son gaya maka duk wannan abin da nake, idan zuwa aka ciniki da ni aka ce za a biya ni. Wancan da na tafi na Jigawa, akalla, ai sorry, Naija, akalla sai an ban 5 million naira. A talauce idan maybe ban da kuɗi ina so kuma wannan za a iya ban 2 million. Shi ma na Gombe za a iya bani 5 million ko 3 million. In je mai directing na yi waƙa, kuma in zo in shiga cikin waƙar, kuma in yi directing ɗin jarumai kusan 100. Akalla in ba bani kuɗi ba a bani miliyan 5 shi ma. Duk ina gaya maka wannan a matsayin muna da yawa. In aka karɓo kuɗi da yawa kuma mutanen suna da yawa, ba za ka sa rai da za su samu Da yawa ba, saboda kowa ya ci abinci.
da yawa ba. Tunda ana da yawa.
Eh. Amma idan daga ni sai kai ko mutum uku aka bayar, to kaga wannan mutum sai ya sa rai da sai a an karɓi miliyan 100 a bani miliyan 20, kai ɗauki Rara tun da kai ka jamu, ɗauki miliyan 50.
80.
Amma ni Adam Adam bai kamata a ce maciji.
Kaza. Eh.
Allah a dinga sa.
Niger muka je campaign. Abinda ya aka karɓa a wannan campaign din 180 million sefa.
180 million a sefa, ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money, kusan 200 and something million.
Miliyan 100.
200 da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar
Eh, sai aka bani 600,000.
Ka sa mai a mota.
Yawwa, kuma shine rabona. Ka fahimta?
Na baban gida.
Eh.
Hira tana ta nausawa.
Eh, ka san da aka yi kafin mu je break ɗin, ka san me? An ɗauko hirar ce da yawa. Ina so in ɗan mai da mu baya kaɗan.
Eh.
Wai mai janyo Adam A Zango kwanakin baya aka ce an hana shi shigowa cikin garin Kano?
Aka ai hana ni shigowa garin Kano fa suna da yawa.
Eh, amma lokacin gwamnatin Afa Kalla.
A waƙa ce. Idan na je wasa, yawanci wasan sallah ko gidan gala, ina da wata ɗabi'a guda ɗaya, saboda Ina son Abba Gida Gida. Ka fahimta? So idan na shiga zan ɗauko waƙa ta Adam Zango mai gari yaro ne, na je na ce in na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in na ga dama a gidan Abba za na kwana. To wannan abun sai ya zama na cewa yana ɓatawa gwamnatin da ke
mulki
Mulki.
A wannan lokacin. So na yi ɗaya sun yi fuska, na yi biyu kuma idan na yi mutane suna ɗauka a waya suna ƙara rarraba shi a cikin gari, so yana making impact a wurin al'umma. So wannan dalilin ne yasa ina zaune, shi ma sallah ne, gab da sallah aka ce min to wannan karan fa gaskiya karka shigo Kano, an sa ma target na me wannan waƙar da kake yi kaza da kaza da kaza. Na ce to.
Ba a so.
Eh, a in daina. Ai ba ma in daina ba, kawai za a kama ni.
In ka shigo.
Allahu a'lam, gaske ne ba gaske ba ne akan dai waƙar matsalar da akwai matsalar, amma kama nin ne ban sani ba, za a kama nin ko ba za a kama ni.
Amma da ce ka shigo.
Sai na yanke wa kaina hukunci.
Wa za ka iya tunawa ya fara fasa labarin cewa za a kama ka?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Kamar Isa Bawa Doro ne Kano da exclusive ko?
Eh, shi posting ya yi. Posting ya yi akan case ɗin, ba shi ya kira ne yake ga na ba zan iya tunawa ya kira ni ba, amma dai kira na aka yi aka ce in kiyaye kaza, ya ce ma ni ba zan ma shigo kanan ba.
Shikenan.
Eh, na zo da na je prison ɗin nan ba daɗi ne da ita ba.
A hawa.
A Ni yanzu ko ƙofar ko ka cewa kai in bi ƙofar Goron Dutse.
Me kai ka? Ba a zuwa ziyara ne?
Gara ka zagaya da ni.
Ba a zuwa ziyara?
A kai, ai da ina lokacin da nake ciki. Na rantse da Allah, an ka ga alkawarin da na yi wanda suke ci, ku yi haƙuri zan riƙa kawo muku ziyara duk ɗan sati haka ko wata. Ai da na fita ko hanyar na ga an biyo kawai sai in ji hankali na ya tashi.
Ba su yaro ku ya kuri, za mu je mu dawo.
Ngo yaro a dangare ya ka dawo. Soyayya suke mun, a'a jira suke kamar in an zo faɗan ƙarshe ɗin nan.
Eh, sai a samu kuɗin ka da yawa.
A haɗa eh.
A haɗe maka su gaba ki ɗaya.
Bari ma baka wani labari. Akwai lokacin da baban ne da ya ce min, Adam, za mu kai ka gurin gwamnan Katsina, saboda duk wannan abin da ake na siyasan nan ni na san baka samun kuɗi, don haka za mu kai ka, duk abin da muka je ka samu Naka ne.
Naka ne. Kuma an je?
Sai na ce masa, baban Chinedu, da kai za mu tafi ko da Rara? Sai ce a da ni da Rara. Sai na ce a ba zan je ba. Me yasa? Na ce a kafa kowa sani na yi iyayi na ga ba shi da niyyar a buɗa mu in je in sami wani alkhairi masu yawa, ni ma in yi wa kaina gata, to na haƙura da bin shi. Ya ce a wallahi mun yi magana da shi, wannan ya ce duk abin da aka samu kai dan kai za a tafi a nema. Na ce to je. Muka je kuma muka je aka gama duk abin da za a yi. Na farko ma dai Masari ma bai gane ni ba, ban sani ba da gaske ne bai gane ni ba ko ai a'a ya san ni kawai, maybe pretending yayi, ban sani ba. Dan sai da ya tambaya ya kalle ni, nace na inda labar gaisa, sai ce waye wannan? Kaga bai gane ni ba.
Bai gane ka ba.
So wannan na farko kenan. So ban ji haushi ba saboda na san ba kowa ba ne ya san ni, zai iya yiwa bai san ni ba, ba matsala ba ne. Bayan mun gama kaza sai ce to a ba Adamu miliyan 1.
In ji Masari.
Eh, in ji Masari. Na ce to na gode kaza. Sai muka sauka aka ɗauko miliyan 1 a gabana.
Cash.
Rarara ya ɗauko leda ya cire 500,000 ya sa a leda, ya cire 100,000 ya sa a leda, ya miƙo min 500,000, ya riƙe 500,000.
An yi kashe marawa.
Da wa aka yi wannan yarjejeniyar cewar abin da aka samu?
Da ni da baban Chinedu.
Aka yi.
Da baban Chinedu.
Me yasa shi bai gaya masa ba?
Ya oh, Allahu alam. Kirkira ya ce in an je din duk abin da aka samu nawa ne, a'a ko kuma ba su yi da Rara ba, kawai ya faɗa min ne dan in je, Allahu alam.
To
Da ya miƙo cewa ne baban Chinedu haka muka yi da kai, sai ya ce wallahi kai ba zan faɗa abin da baban Chinedu.
Amma ina zuwa, iya miliyan 1 aka bayar a
Miliyan 1 aka kawo 500 biyar.
Nufi na da ya ce a bada miliyan 1.
Eh.
Iya ita kaɗai furta za a ba da bayar a gurin a cikin tafiya ko baki ɗau ko kuma dai
Ai ba mu da yawa, daga ni sai shi sai baban Chinedu. Ita miliyan 1 nan ita sai aka bayar.
Ita kaɗai aka furta.
Ba miliyan dan ka kamar ta yi kaɗan ko?
Eh.
Na ni bata mun kaɗan ba, ai mai raina kaɗan ji Bahaushe ce ɓarawo.
Eh, ni ya wuce mun kaɗan ba.
Yes.
Ni ta muka.
Kaga zai zarma ni wallahi.
To, mana da
Zango, ko in ce Adam A Zango.
Kuma GMK.
Kuma GMK. Wai me ke nufi GMK ne?
Is a God made king.
Okay.
Eh, mai sarauta daga Allah ke. Ka san ni ba dan gwala aka ce a zaɓe ni ba. Kuma ba wasu kabila ne suka haɗu suka ce to sarautan kaza da wannan na wannan an ba.
An ba.
A Allah ne ɗaura min rauni da kash.
Da ka zancen nan. A yanzu a haka abin da yake tashe kuma yake motsa duniyar social media da Kannywood, da duk inda ka zauna, inda za a yi magana ta Kannywood, za a yi zancen Adam A Zango. Da yawa suna cewa Adamu ya samu depression. Adamu ba shi da kuɗi. A Adam iya cikin damuwa. Adam yana gidan mahaukata an ajiye shi. Wani abu makamancin haka.
Yana ta ana bashi magani.
Ana ba shi magani. Ga haka al'ummar jihar Kano. Menene asalin abin da ke faruwa? A yasa ka so kai magana.
To abin da nake so dan kallo ko kuma masu sauraro su gane, dama can Adam Zango ba mai kuɗi ba ne.
Amma ka lissafa ka sayo mutane da yawa motoci in sa kwanaki har an ɗauki nan wasu yara na karatu da sauransu.
Na'am.
A ce mara kuɗi Zai yi alkhairi.
Zai yi wannan?
Ai abin sirri ne.
To a buɗe mana shi mu gani.
Akwai abin da ba zai yi a buɗe shi ba. Amma personally ni ka ce min mai kuɗi, a ni ba mai kuɗi ba ne.
Laƙanin addu'a ce ba za ka ba mu ba?
Ba laƙa.
Ka gane?
Ko wurin?
Ka gane ni, wato ni a magana ta gaskiya shine ba mutum ba ne mai son tara kuɗi. Wataƙila da ina tarawa za su taru. Shine ake cewa masu rariyar hannu ne ko me ake cewa. Duk abin da na samu zan yi amfani da su a wannan lokacin, ko kaina ko a cikin 'yan uwana ko 'ya'yana ko a cikin Yarana ko wanda ma bani da alaƙa da su.
yaranka.
Duk sanda na samu kuɗi ni ma ban sani ba. Wani lokaci kuma in na yi na gama sai in dawo ina da na sani. Saboda zan ni da kaina zan ta kirkira, baka tambaye ni ba ma zan ce maka ba na kawo nan maka. Ko kuma zan iya maka, zaka zo ka ce min wallahi ina da matsala kaza, sai in ce ma bani da kuɗi. Amma duk sanda na samu Yawwa, kawai sai shi da dawo min wannan daga na ganka zan tuna cewa fa wata 2 da ta wuce, yawwa, kawai sai in yi maka.
Ya shiga budget.
Kuma ni ba mai samun kuɗi ba ne manya, gaskiya ban samun kuɗi masu yawa. So ni bana cikin jarumai masu kuɗi, sai dai masu rufin asiri. Amma ni ana tafiya da ni a samu kuɗi, mahaukatan kuɗi, amma ni bana samu.
Za a yi
Kuma hakan bai sa ina in ce na daina bin su ko wani abu. Kowa ya ba waɗanda kake ganin suna samun kuɗi da kuɗi ba su yi amfani da ni wajen samun manyan kuɗi ba. So amma abin sai in kasa gane bakin ciki suke mun, a'a soyayya suke mun, a'a jira suke kamar in an zo faɗan ƙarshe ɗin nan.
Eh, sai a samu kuɗin ka da yawa.
A haɗa eh.
A haɗe maka su gaba ki ɗaya.
Bari ma baka wani labari. Akwai lokacin da babanci ne da ya ce min, Adam, za mu kai ka gurin gwamnan Katsina, saboda duk wannan abin da ake na siyasan nan, ni na san baka samun kuɗi, don haka za mu kai ka, duk abin da muka je ka samu Naka ne.
Naka ne. Kuma an je?
Sai na ce masa, babanci ne da kai za mu tafi ko da Rara? Sai ce a da ni da Rara. Sai na ce abin je. Me yasa? Nace a kafa kowa sani na yi iyayi na ga bashi da niyyar a buɗa mu in je in sami wani alkhairi masu yawa, ni ma in yi wa kaina gata, to na haƙura da bin shi. Ya ce a wallahi mun yi magana da shi, wannan ya ce duk abin da aka samu kai dan kai za ta fa nema. Na ce to je. Muka je kuma muka je aka gama duk abin da za a yi. Na farko ma dai Masari ma bai gane ni ba, ban sani ba da gaske ne bai gane ni ba ko ai a'a ya san ni kawai, maybe pretending yayi, ban sani ba. Wannan kaga bai gane ni ba.
Bai gane ka ba.
So wannan na farko kenan. So ban ji haushi ba saboda na san ba kowa ba ne ya sani, zai iya yiwa bai san ba, ba matsala ba ne. Bayan mun gama kaza sai ce to a ba Adamu miliyan 1.
In ji Masari.
Eh, in ji Masari. Ce to na gode kaza. Sai muka sauka aka ɗauko miliyan 1 a gabana.
Cash.
Rarara ya ɗauko leda, ya cire 500,000 sa a leda, ya cire 100,000 sa a leda, ya miƙo min 500,000, ya riƙe 100,000.
An yi kashe maraba.
Da wa aka yi wannan yarjejeniyar cewar
Da ni da baban ne, da baban ne.
Me yasa shi bai gaya masa ba?
Ya Allahu alam. Kirkira ya ce in an je din duk abin da aka samu nawa ne, a'a ko kuma ba su yi da Rara ba, kawai ya faɗa min ne dan in je, Allahu alam.
To
Da ya miƙo cewa ne baban ne diya haka muka yi da kai, sai ce wallahi kai ba zan faɗa abin da baban ne.
Amma ina zuwa, iya miliyan 1 aka bayar a gurin wa
A ni a gabana miliyan 1 aka kawo 500 biyar.
Nufi na da ya ce a ba da miliyan 1.
Eh.
Iya ita kaɗai furta za a ba da bayar a gurin a cikin tafiya ko baki da ko kuma
Ai ba mu da yawa, daga ni sai shi sai baban ne. Ita miliyan 1 nan ita ɗaya aka ba miliyan dan ka kamar ta yi kaɗan ko?
Ita kaɗai aka Eh.
Na ni bata mun kaɗan ba, ai mai raina kaɗan ji Bahaushe ce ɓarawo.
Eh, ya wuce mun kaɗan ba.
Yes.
Kaga zai zarma ni wallahi.
To, mana da bayan da aka yi wannan, yanzu lokacin da
Na'am. Sai je karɓa abin da zai karɓa, ya je sabgoginsa, Ku ba za ma ku sani ba sai an yi nisa, sai ku gane cewa shi ya riga ya cire ban. Shi yasa gaba ɗaya abin da ake ma baya ma shiga cikin mu.
Da kai magana ka sai ka tana min da kai magana akan fina-finan da ake yi a da, fina-finan da ake yi a da da na yanzu, bambancin kwalliya da kayan aiki mai bi da wanda su suke hawa kan labarin ba asalin yan fim bane, mai bi kuma mutum bai iya acting din ba zai hau fim din. Kun da cikin harkar nan tana akwai na gyara da ku kawo, kuma dai me yasa ba ku kawo gyara ba tun da ake fara hakan har ka yanzu?
Akwai wasu mutane a cikin masana'antar da suka ware kansu saboda kuɗin su ne, ra'ayinsu ne, da suka ware kansu suka kuma zaɓi wasu jarumai da crew.
Ma'aikata.
Ma'aikata suka zaɓe su, idan za su yi fim 100 da su za su yi. Idan kaga mutum ya fita, to maybe ya karya musu dokansu ne, ko ya yi rashin kunya ko wani abu, sannan a iya fitar da shi a kawo wani. Amma duka sauran jaruman da ke cikin masana'antar sun zama useless, ba su da amfani. Sai dai in ka gama yawo ka gaji, ka ce kai, bari ka koma sai da gwanjo, saboda ba a kiran ka fim. Ka iya acting ɗina, suna nan aktoci da yawa da suka iya acting, amma zai wahala ka ga yau zan yi fim yanzu kamar ni ina bambanta kowane fim ɗina bai kama da kowanne, jaruman ciki ba sa kama da jaruman da na yi fim ɗin baya.
To amma kai ma ba za a ce kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke taimakawa wajen haka ba, saboda akwai waɗanda ake ganin in gidanka ne, duk fim ɗin da za ka yi sai an gansu a ciki.
Ku sai dai wa nan ka ce musu crew, shi kuma crew ba kowa ba ne, ba kaman acting ba ne da a ce in ka kawo mutum 10 kowa ya iya. Shi kuma sound, a'a, wane ya in iyawanka shi zai sa aiki da kai. Amma idan aka ce mutum ga mutum biyar, kowa a cikin su ya iya, to ba daidai ba ne kai ta amfani da mutum ɗaya, saboda kowa abinci ya zo ci. Duk wanda ka kira yau, gobe ka aje wannan ka ɗauko wani, kayi balancing, wannan zai taimaki iyayensa, in yana da mata zai taimake ta. Amma idan ka riƙe mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya, to sauran su kuma ya za su yi? So ana yin balancing ne, ba son zuciya ba.
Kuma wannan Kuma wannan ba shi da alaƙa da kamar saɓani ne ake samu da wasu da za a ga yau ana yi.